Malamai shine ba su uzuri cikin abin da ake ba su uzuri, sannan girmama su cikin abin da ake girmama su, sannan taimaka musu da'awar ta je inda ake so, sannan gaya musu gaskiya lokacin da kuskurensu ya bayyana. Domin malami sai ya kuskure gabanka, maimakon an tashi kamar yadda Abdullahi ibn Wahbin ya ma Malik ibn Anas, sai da aka tashi aka watse, malam, amma mun samu hadisi fa game da tsefe yatsu. Kai washe gari Malik ibn Anas an zo majalisi ya ba da hadisin, kuma yana riwaya shi daga Abdullahi ibn Wahb tilmizu. Kaga malam mai imani, ɗalibi mai imani. Amma kuskure ne ka tashi ka naɗe a zuciyarka, ka je kai ta zagin malamin nan, kai ta aibanta shi, ka ta rage masa ne zunubai don kai baka masa nasiha ba. Wanda da yawa shi ke faruwa a safa, kaga mutum ɗan tsigigi, ba a san littafan ma, in aka matse shi a jin littafan da ya katma a rayuwarsa, amma sai kaga ya ɗauki babban malami yana zagin sai yana aibanta shi. Ya tafi ka je ka masa nasiha mana. Idan kuma Allah ya masa rasuwa, gaya mun wanda baya kuskure. In Allah ya masa rasuwa, shikenan, in karatu ya kawo wurin, sai ce malam wane, malam wane a matsala kaza da ya ce kaza ba daidai bane, kaza daidai ne, ga kazan daidai, Allah ya gafarta mishi, Allah ya yafe masa kurakuransa, khalas. Saboda ba mutumin da zai ce ya tattara sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu shi. Duk yadda kake ganin ka tara karatu, akwai wasu sunnoni da suka wuce ka. Asali ne daga magabata, asali ne daga magabata. Waɗancan bayan Allah da kake gani, Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah ta'ala yake faɗi na cewa cikin Shuyukhul Bukhari akwai wanda hadisansa ba su fi 130 ba, kuma imamun min al-a'imma ne. Amma ya nuna su Bukhari su rena su. Imam al-Bukhari yake cewa hafiztu 100,000 hadithin sahihin wa 200,000 hadithin da'ifin. Abdullahi ibn Salih ibn al-Imam Ahmad da kuma Abdullahi ibn al-Imam Ahmad suke cewa Abdullahi ibn al-Imam yake ce kana abi yahfaz miliyona hadithin, fi riwaya kana abi yahfaz alfa alfi hadithin, dubu so dubu, miliyan 1. Amma cikin malamansa fa, al-Imam at-Tabarani rahimahullah ta'ala cikin al-Mu'jam al-Kabir, malamai 1000 ya fi da riwaya daga wurinsu. Wannan ya nuna ya duba wanda yake da ƙarancin hadisi a cikinsu ya rena shi, aljawabu la. Ko ya ce bai yarda da addininsa ba, aljawabu la. Wato ya zama akwai uzuri. Kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum fatabayyanu. Kai din da sannu a hankali ka zo nan ai. Da a wannan ma fa asali ta sunna ta ya ta faru a Najeriya. Malam Abubakar Gumi ya zo ya ballo ta, ya dan tabo kaɗan ya wuce. Aka zo duk aka haifi mutane cikin sunna daidai gwargwado. Kuma sai aka samu wasu malamai daga baya suka zo su kuma suka yi ta ƙara fito da wasu abubuwa da mutane suka yi ta istifada. Ta har kamance da istifadat ɗin nan da kai, har kamance, har kamance. Akwai wanda a cikin su in ya ɗaga maka rigan shi kaga zanen bulalai cikin waɗannan malaman waɗanda suka yi tsawon kwana, saboda ya sha wahala. Wani lokaci su je 'yan bid'a musu a tara a tara da dutse, sun sha wahala. Kai ka isa a lokacin ka fito a ƙwaryar Kano ka ce za ka yi da'awa, ko a Sakkwato ka ce wai za ka ce kaza da ake yi bid'a ne, za ka ji a jikinka ai. Suka ɗauko uslubi gwargwadon iko, aka ƙare suka rayuwa ta ƙare musu a daidai inda Allah ya ƙaddara. To 'yan baya kamata ya sai su ɗora daga kan wuri. Wai wa ya hana ka kai ma mutum raddi? Wa ya hana kai raddi? Amma raddi da hikma. Malam wane ya ce kaza a daidai nan, karatu kamar karatu sai ya zo wurin daidai nan ya ce kaza kuskure ne. Da zarar ka san malamin nan yantami ila sunna, asalin shi ba dan bid'a bane, yantami ila sunna, to wannan ya ishe shi.
Kawai idan aka zo daidai inda ya kuskure, sai ka ce daidai nan malam wane ya ce kaza, ya ce kaza, amma kuskure ne, ko kuma alhamdulillah, kafin ya bar duniya ya canza fatawarsa, sai ya ce kaza, ya ce kaza, muna masa addu'a, haka malam ya gyara wannan mas'ala, sai kawai a wuce. Amma wani lokaci saboda ha'incinmu, wai ba za ka faɗi ya yi taraju'in ba, sai ka faɗi tsohon ƙaulin shi, sai ka masa hukunci da tsohon ƙaulin shi, kai kace-kace da shi. Ko ka ji tsoron Allah, wai sai bayan kuma an ba ma mutum ƙaulin ya ji, wai kuma sai ya zo ya warware. To daman wa ya sa ka kai haka? A'immomi kusan me suke? In suka ga wani ƙauli daga wani imamun min al'a'imma da ya saba ma wani hadisi, to za su yi ta bincike su ga wannan ƙaulin tsohon ƙauli ne ko sabon ƙauli, ala ayi a wannan matsalar a wani abu ya mutu. Sai su ta bincike su tabbatar da duk kutub ina a sanadiyan shi wani zai karanta kutub ɗinka gaba ɗaya saboda ya maka adalci. To mu kuma yanzu kamata ya kaji kaset ɗinsa kaf, sai ka tabbatar da babu wani kaset nashi da bai kaji ba. Ina ɗaliban shi, ka tambaye su su baka. In ka gama ji tsaf, baka ji inda ya taraju'i ba, to shikenan sai ka rubuta, sai ka aje, sai karatu ya zo ko tambaya ta zo, sai ka ce eh to malam wane ya ce kaza, ya ce kaza anan, wala Allah da shi ka rudu, to na yi ƙoƙari bai yi taraju'i ba gaskiya, to amma mafi inganci kaza kaza ne, ko kuma alhamdulillah ƙaulin nan da ka faɗi ba haka bane, ya yi taraju'i, ya dawo kan matsala kaza kaza. Da wannan al'imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, da wannan ne al'imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala ya ma wasu raddi. Misali, kai malami ne, ka rasu ka bar ɗalibinka, ɗalibin ya zo ya faɗi, sai Shafi'i sai ka ce masa la, ai ayi taraju'i, wannan malamin ka yayi taraju'i, a yanzu ra'ayin shi kaza ne akan mas'ala. Wannan kasir yana da yawa cikin kutub na a'immomi. Don ya nuna cewa kai munsif ne, amma ba insafi ba ne ka caki wanda kake so a time ɗin da kake so saboda ɗan ƙwarya-ƙwaryen iliminka, saboda ɗan ƙwarya-ƙwaryen iliminka da shi ne za ka yi kai taɓa mutane hukunci, wai sai gaskiya kuma ta bayyana ka ce a gafarce ka. Kada mu riƙa yin haka. Ka zama ka karɓa sauri. Mutum kamar Allah Allah yake ji kasa ɗin ɗan uwansa kawai da daddare, kawai sai ya tsalle ya haye mimbari, kawai sai ya dammare shi. Gobe da safe kuma sai kawai ya ji wani abu kuma. Mai imani shine zai zo da yamma ya warware wannan karatun ai. Wanda ba shi da imani fa sai ya dan aje, sai an dan daɗe, sai daga baya ne kaza kaza kaza. Za galat. A ka riƙa saurin yanke ma mutane hukunci. Wani clip naga an turo, wani mutum ya zo zai ci tuntuɓe ya faɗi, wani na tafiya gaban shi, sai tuntuɓe ya kama shi, sai hannunsa ya irin faɗa kamar gefen aljihun shi, tuntuɓe ya ce ya faɗi. Ko da ya juyo ya dinga shurin mutumin. Mutanen da suke baya suka ga abin da ya faru, su ne suka fito da gudu suka kwaci mutumin, suke cewa tuntuɓe ya ci fa zai faɗi. Kaga ya yanke masa hukunci kawai zai masa sane, kuma shi tuntuɓe ya ci ya faɗi. Garin faɗuwa sai hannunsa ya kai ya ba kuma aljihun ma ya dai abin nan ya ɗauka a takin ɗin shi zai. To kis ala zalika, yanke ma mutane hukunci haka ba ƙaramin hatsari yake da shi ba, musamman a fage na addini. To nasiha shine ga malamai, kar ka zama mugun mutum mai haɗawa tsakanin malamai. Idan ka san ma an tambayi wata fatuwa an amsa ta, kuma ahli sunna ya amsa ta, kuma yana da ilimi ya amsa ta, to kar ka sake ɗauko ta ka zo ka samu wani malami kai masa tambaya da ta'annuti. Allahumma illa mas'ala ce ta hadisi, ka tambayi malamin nan ba a san shi da hadisi ba, ƙoƙarin sa ya amsa, to ba laifi bane ka je wajen babban malamin hadisi ka tambaya. In kuma za ka iya tambayar matsalar nan kai ka amfana, in ka amfana shi malam in ya so daga baya wajen karatunsa ka gaya masa ya bayyana wa mutane cewa matsalar nan ga yadda take. Allahu musta'an. Na.
قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن إسماعيل قال
Wannan Yahya ibn Sa'id al-Qattan, na'am.
قال عن إسماعيل قال
Isma'il ibn Abi Khalid, na'am.
قال حدثني قيس بن أبي حازم قال عن جرير بن عبد الله قال بايعت رسول الله صلى الله عليه وسلم على إقام الصلاة وإيتاء الزكاة والنصح لكل مسلم.
والنصح لكل مسلم, da yin nasiha ga kowane musulmi, shine wa ammatihim. Kowane musulmi ka masa nasiha gwargwadon iliminka. Nasiha shine kyautata masa zato, ka kyautata ma mutum zato, ka kuma faɗa masa gaskiya gwargwadon iko. Sannan kar ka riƙa takura ma mutane. Walan yushadda dina ahadun illa ghalaba. Mun shuɗa asarin walan yushadda dina ahadun illa ghalaba. Saddidu wa qaribu, yassiru wa la tu'assiru, bashiru wa la tunaffiru, wa kunu ibadallahi ikhwana. Ka zama mai tausaya ma 'yan uwanka Ahlus sunna. Idan mutum yana intima'i zuwa ga biɗa, to wannan in ya zamanto yad'un nasa ila bid'atihi. Sai Imam al-Bukhari sun karɓi hadisi wajen waɗanda 'yan biɗa ne, amma la yad'un ba su kiran mutane zuwa ga biɗa su. Za mu zo mu ta wucewa wanda yurma bil tashayyu, wani yurma bil irja, wani yurma bi kaza, wani yurma bi kaza, wani yurma bi kaza. Amma suna karɓan hadisi a hannunsu saboda me? Mutane ne da aka san su ba su ƙarya, kuma shi asu ɗan takaitacciya ce, bai wuce ƙaddamar da Aliyu kan Uthmana radiyallahu ta'ala anhu, kaman yanayin tashayyu na Sulaiman Mihran al-Amash rahimahullahu ta'ala. Wannan muhaddisi ne babba, duk su Bukhari sun fidda hadisinsa. Sannan kuma muqri'i ne, galibin qurra'u suna komawa, ilimin suna komawa zuwa gare shi rahimahullahu ta'ala. Amma tare da haka an fidda hadisan shi, wa fihi naw'un min at-tashayyu, yana nau'i na shi'anci, amma ba irin wannan da ake yi ba yau, saboda la nas ila wannan, wato baya kiran mutane. To ya kamata ka kula, ko da mutum dan biɗa ne, baya kiran mutane zuwa ga bid'arsa, sannan baya shaddadawa, to ya kamata ka kyautata masa mu'amala ta fuskan yanda me zai iya karɓan sunna ya dawo ya hau kan turba. Amma wanda yake aslan mujrimi ne, dan biɗa ne, yad'u nasa ila bid'atihi, sannan kuma yana kausasa ma ahlus sunna, waɗannan maratib ɗin akwai su tunda kore su yanzu akwai buƙatan ka bada dalili na ka kore su. Irin waɗannan mu'amalat ɗin tsakanin ahlul ilmi akwai su. Yanzu ka ɗauka Ibnu Kathirin, me shi Ibnu Kathirin me ahlus sunna bahat. Diyar wa yake aure? Diyar al-Imamu Mizzi yake aure. Ɗalibin waye? Ɗalibin Mizzi ne. Ɗalibin waye? Ɗalibin Ibnu Taymiyya ne. Ɗalibin waye? Ɗalibin al-Imam Zahabi ne. Amma Ibnu Kathir ɗin ka kalli Al-Bidaya wan Nihaya, zai kawo maka shekarar nan ya ce da wane da wane cikin manyan mashuran mutane da suka mutu akwai wane, akwai wane, wane ba maliki ne bahat a cikin malikanci, madarar ba maliki ne, kuma yana kan mazhabi na asha'ira. Amma Ibn Kathirin zai yi adalci wajen yi masa tarjama, ya ce faqihun ne, ba maliki ne, ya ariful malikiyata, ya san malikiya, wa huwa kaza wa kaza, sai ya wuce sunan shi ba tare da ya yi bayani munanan kalmomi a kan shi ba, sai ya faɗi gwargwadon abin da ya sani a kansa na ilimi. Me hikimar kai ta'annuti ga mutum? Idan an san shi mubtadi'un ne, yad'un nasa ila bid'atihi, kuma yana wato tare ahlus sunna daga yada sunna, wannan ko shakka babu za a kausasa zance a kan shi, a fidda sunan shi, a kausasa zance, a masa raddi, a kwankwasa shi jama'a su ji. La ba'as, a kwankwasa shi jama'a su ji. Wannan la ba'as, gashi nan da yawa cikin littafai. Wani ma ya zare kan sakali na takobin alƙalaminsa ya masa rubutu mai zafi. Amma wanda aka san shi malamin zaure ne, faqihi ne, shi ya ariful malikiyata, kuma yudarrisu nas al malikiyata, kuma la yad'u nas ila bid'atihi, bal ma baka da yaqinin yantami ila al qadiriyya ne ko yantami ila al tijjaniya. Baka in ma ka zo ka zauna da shi, ka tattauna da shi, sai ka je na ce maka shi wallahi ba wata ƙungiya, Shi dai fiƙihun nan, wanda zai yi fiƙihu ya zo ya yi fiƙihu. Wanda za a ga ɗaiɗaikun ahli suna sukan je su karatu irin wajen waɗannan. Muna fahimta? Ka dai zama mutum wanda ya san ya dace. Kausa sama 'yan biɗa ɗabi'u ne na me? Ɗabi'u ne na ahli sunna. Amma waɗanne irin 'yan biɗa? Akwai wanda ake kausasa musu, akwai wanda ake mu'amala da su tsaka-tsaki, wa hakaza. Kowa gwargwadon bid'arsa, gwargwadon yadda ake masa mu'amala. Na'am. Haka yadda kake da tamassuki a sunna. Na'am.
قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا أبو عوانة قال عن زياد بن علاقة.
حدثنا
أبو النعمان.
نعم.
قال حدثنا أبو عوانة قال عن زياد بن
أبو عوانة sunan shi Waddah. Na'am.
عن زياد بن علاقة قال سمعت جرير بن عبد الله يقول يوم مات المغيرة بن شعبة قام فحمد الله وأثنى عليه وقال عليكم باتقاء الله وحده لا شريك له والوقار والسكينة حتى يأتيكم.
Alaikum bittiqa'illahi, ma'ana na yi muku kashedi ku yi riko da tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Na wanda wannan shine abu na farko in zaka ma mutane nasiha, su ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Walaqad wasaina alladhina utul.